Shirin namu zai tattauna akan biyan mafi karancin albashi na naira 30,000 a jihar Zamfara. Gwamnan jihar Zamfara, Dr. Bello Matawalle, ya yi ma ma'aikatan jihar alkawarin biyan mafi karancin albashi na naira 30,000, wanda ya ce zai soma watan Nuwamban shekarar bara, wato watanni 2 da suka gabata. To sai dai wannan alkawarin ya ci karo da wasu matsaloli waɗanda suka sa ƙorafe-ƙorafe daga ma'aikata da dama a jihar. Bisa ga wannan dalili ne gidan talabijin na Standard Voice ya gayyato ƙungiyoyin ƙwadago. Bisa ga wannan dalili ne gidan talabijin na Standard Voice ya gayyato ƙungiyar ƙwadago domin jin musabbabin wannan ƙorafe-ƙorafe da ma'aikatan jihar ke yi. A ɗakin namu na watsa shirye-shirye a halin yanzu muna tare da shugaban ƙungiyar ƙwadago na jihar Zamfara, wato Comrade Sani Halliru Magajin Rafin Kura.
Assalamu alaikum warahmatullah.
Haka kuma muna tare da Comrade Sa'idu Mudi Allahuwa, Chairman TUC.
Assalamu alaikum warahmatullah.
Da kuma mai ba gwamna shawara akan harkokin ƙwadago, Honorable Bello Maguru.
Assalamu alaikum.
Da kuma mai ba gwamna shawara kan harkokin ƙwadago, Honorable Bello Galadima Maguru.
Assalamu alaikum warahmatullah.
Da dai sauran ƙungiyar ƙwadago. Comrades, barka da shigowa cikin wannan shirin.
Assalamu alaikum.
So comrades, ina aka kwana kan biyan sabon tsarin albashi na naira 30,000 a jihar Zamfara? Bari mu ji daga bakin shugaban ƙungiyar ƙwadago.
Masu sauraronmu na kusa da na nesa, ma'aikata, iyalan ma'aikata da ma jami'an gwamnati da ku 'yan jarida, muna muku gaisuwa irin ta addinin Islama: assalamu alaikum wa rahmatullah. A hakikanin gaskiya, issue na biyan sabon tsarin albashi, November an hidda circular, an hidda table, an rubuta takardar yarjejeniya, kuma duk tare an kai aikin da jami'an kuɗi da jami'an gwamnati. Ina magana irin head of service da ita ma'aikata kuɗi da ofishin shi labor matters da Tutor Center.
Kenan duka masu ruwa da tsaki na
Kowa na ciki, kuma har aka kai aka yi technical committee wanda zai hidda table, kuma har ya ƙare, kuma har aka zo aka yi presenting table, muka gani, muka yi raising complaints, aka je aka gyaggyaro, aka dawo muka duba, muka ga yayi muna. Aka dawo gurin circular, the same thing, aka rubuto, muka ga wani wuri inda ya zama muna da kaikai, ba a sa across the state ba, an ka je an kasa which include local government and all state. But at the tail end, wurin implementation, sai ya zama kamar one man show, kuma hannu ɗaya baya ɗaukar jinka. Abinda muka amince, ga table an kai ƙarshe, an amince, an yi shi, an gama. To in za a turawa, a zo mu zanna mu stakeholders ɗin nan, a yi test running na albashi, mu gani wannan ma'aikata mutum kaza ne gare ta, kaza ne kuɗin ta, da kaza ne differential nata, yanzu ga su a tura. Wannan ma'aikata da same thing, wannan ga table ɗinta, wannan ga table ɗinta, tunda akwai kala-kala tables. To duk sai ba a yi haka nan ba, sai aka zo aka saki albashin nan da matsala. Muna jan haka nan muka yi korafi, muka je muka zanna gurin head of service, ya sa kiran duk stakeholders ɗin, aka ce a je a ba da haƙuri, a zo a yi abin da ya kamata, kuma duk wanda an ka ba ƙasa ga abin da ya kamata a bashi, a biya shi abu ne. Abun ban takaici, the same thing, Disamba ta sake zuwa da wannan matsala. To sai ya ba kowa takaici, tun daga mu ma'aikata har su wa'anda ke da kyakkyawan manufa gare mu, har ɗaiɗaikun wa'anda da kusanci da gwamnati sun gano ana son a yi sabotaging effort na gwamnati. So shine muka sake tashi, muka ƙara number of our follow up, muka je muka samu head of service, ya kira all stakeholders meeting virtually. Tun abu ya ta viral, ya je ma gwamna yana Abuja, ya kira Aka ce mai ga muna ana meeting din. Ya ce a mai da meeting din a wurin chief of staff. Aka mai da shi. The next day muka je muka yi zama, aka yi pinpointing din grudges din da inda matsalolin sun ka taso. Aka kai ƙarshe, consultant da ke albashi wasu jihohi da namu can jihohin nan suna da existing table, so he will not find it difficult. Ɗebewa ne ya aje aiki, samuwa da promotion ya samu promotion, sawa na wuri kaza an mai transfer, jayewa ne ya je on secondment wurin siyasa. Kaga su suna da table, mu kuma ba mu da table. So sai aka ce shi from distance wani mutum ɗai yana tura mashi data ya yi albashi. To wannan ita ta haifar duk waɗanga matsalolin. Good and fine. Jiya muna bayan mun ƙara wannan meeting shekaran jiya, su jami'an gwamnati sun tashi sun kai su ba gwamna brief. That was jiya da ya zo daga can Maradun. Bayan duk sun gama mai bayani, sai ce to ai ya kamata ya ji daga su kuma NLC. Haka aka kira mu late hours in the evening, the two labor centers with our SA labor. Muka tashi muka je wurin Excellency. Ya ce ga labarin da ya zo mai, me a gaskiyar lamari. Shi dai tsakani da Allah ya tura kuɗi na albashi kuma minimum wage amount inclusive. Muka ce to matsala dai tana finance, because in har gwamna zai yi table, zai yi kwamiti, a kai ƙarshe a yi table, a yi komai, a waye gari ita finance abin da ya kamata ta yi, shi consultant ya sauko nan ne a zanna da mu a yi test run, sannan a saki, wanda ba a yi ba, wanda shi ya haifar da ga matsala. To nan take dai gwamna ya ce number one, da November da December a saki albashin kowa. Two, duk wanda differential a tabbatar within a shortest time an je an yi computing ɗin shi, an ba kowa abun shi. Thirdly, gwamna sai da ya nuna mana debit alert na kuɗin da ya tura ma subtreasury don biyan albashin nan, kuma with increment ɗin nan na 30,000 minimum wage. Sannan mun faɗa musu gaskiya cewa shi aikin dole sai an yi da mu, because in ba a yi da mu ba, to in ma an samu matsala, me za mu faɗa mutanen mu? Mu ce an ba mu labari. So gwamna ya ba directives sai an zo an yi wannan pre-posting din tare da mu, a yi posting din tare da mu, sannan shi kwamitin will remain on existence. Sannan da wannan na kira ga ma'aikata mu ƙara hankuri kuma mu zama alert. Idan fortunately January ta zo daga matsala, wallahi we left to no option, industrial strike. Sannan wallahi mu yi zanga-zanga da wallahi ba mu dawowa. Duk wanda adda hannu da hidimar nan, wallahi sai an sauke shi, saboda ai mu aka wa aikin, ba su suke ma kansu aiki ba. So wannan shine abin da ya faru, and this is the level da ake.
To 'yan kwanakin nan akwai ƙorafe-ƙorafe da dama daga ma'aikatan jihar game da mafi ƙarancin albashi. Me ke faruwa?
Ai wannan dalili ne a ce one man show. Ba yiwuwa a ce mutum guda za a yi table, za a yi mai, ya ce shi ɗai zai yi aikin nan, a yi sidelining waɗansu waɗanda stakeholders ne. Ai at the tail end an kai sidelining mutane, shi ya kawo ga matsala. So
Daga ɓangaren gwamnati, Honorable SA, ana zargin gwamnati ta kasa biyan wannan sabon tsarin albashi. Me za ka ce?
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Jama'a, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. I'm happy yadda chairman ya yi bayani, sai dai na so in yi chipping in, in ce lokacin da yake magana cewa za su je yajin aiki, ai su hito hili su haɗa mu duniya cewa ga mai matsala, ba sai an kai level ɗin zuwa yajin aiki ba, because an kace a ta yajin aiki, ana son a rufe ko ina, sannan za a rufe ko ina saboda mutum guda. A'a, a yi point ɗin shi, a cire shi, shi adda problem, shi adda menene, don a gyara.
Tunda idan suka je yajin aiki zai shafi
Zai shafi al'umma, akwai asibitoci, akwai mi, akwai mi barkatai. So ina kira gare ku, bai kun ku taking action na a rufe ko ina, so ku yi tunanin kawai ku hito ku faɗa ma gwamnati, ko kuma ku faɗa, ku yi ɗan yi zanga-zanga kuna na lumana nan, ku ce ba ku buƙatar wani, ko ba ku buƙatar wancan menene, don saboda a gyara situation don a samu lafiya.
To shi dai harka ta wannan ta ƙungiyar kwadago, mu abin da muka ɗauka a finance is from commissioner down to DAG, down to director salary and every concern.
Kuma muna nan muna digging information da wanda ake zargi da laihin da ma waɗanda ke contributing. Idan an kai wannan level ɗin, ai hasa kwai za mai.
To, kamar da kika tambaya, a tun lokacin da aka kirkiro issue na minimum wage, mun zo nan mun yi magana kan harkar minimum wage. Mai daraja deputy gwamna shi ya zanna da ƙungiyoyin kwadago aka tattauna, kuma ya ce ya an aminta da biyan 30,000 naira minimum wage. Kowa na korafi a jihar Zamfara, ana ganin cewa kamar ba gaskiya ba ne, this and that sauransu. Mai daraja gwamna ya shigo ya kira su kuma ya tabbatar musu ya aminta da biya 30,000 naira minimum wage. To ya an waye gari kuma mai daraja gwamna kuma ya ba da kuɗi kuma a biya 30,000 naira minimum wage. Kin ga maganar korafi, magana ya ba, magana bai ba ta so, saboda gwamna ya gwada musu allocations da aka ɗiban kuɗi na last month naira miliyan kaza ne, kuma ga additional kuɗi da ba sake ba su. Sun gani, sun tabbatar da an ba Ministry of Finance kuɗi, kuma ita kanta finance ta testify, ta tabbatar da an bata kuɗin ga. So ban san abin da an matsalar ƙin biyan kuɗin ba, illa maybe su za su yi kori su shiga su bincika su gane abin da, amma dai gwamnati ya bada.
Kuma su ce an ƙara musu albashin amma an rage wani abu daga
To, ina faɗa maki duk harkoki ne na Ministry of Finance. Mai daraja gwamna ya ba da abin da aka ce ya bayar kuma ya basuwa, kuma ba wai ya gwada ba, har ciyaman ya gwada mu alert na waya te ga abin da an ka ɗiba, ga abin da ya je Ministry of Finance. Don haka shi ya tabbatar da ya biya kuɗi, bai da babu babi ne ko sisi.
To yanzu ina aka kwana dangane da tabbacin shawo waɗannan matsalolin?
Shi shawarwari matsaloli, su labour za su ce su zanna da Ministry of Finance, aika da duk matsalolin da akwai a zanna don a biya kowa kuɗin shi. Duk wanda ba a biya ba, gwamna ya ba da umarni, duk wanda ba a biya ba a tabbatar da an biya shi, kuma suna bisa kan biyoyin kuɗin da ba a biya ba.
In addition, sadda gwamna yake ba da wannan umarni, Commissioner of Finance yana wurin, Perm Sec Finance yana wurin, AG yana gurin, DAG yana wurin, Auditor General na jiha yana wurin.
Finance.
Ai magana cewa wai yanzu daga nan zuwa Monday, Tuesday ba a biya wani albashi ba, wallahi we will not take it. Ina faɗa maki, we will not take it. Sannan I repeat myself, wallahi in January ta maimai kanta, wallahi we left no option da mu hito da fuska irin ta yan kwadago.
Kamar da na faɗa, ciyaman, kwadago kuna da huskoki da yawa, amma dai huskokin ku su tahi on the points. Ina amfani da wannan dama in roƙe ku, because yajin aiki ga jiha ba alheri ba ne. Idan kun kai ƙarshe kun ka gane ku a meeting da za ku yi, za ku gano ga masu problems, ku mention ɗin their names, ku je ku faɗa ma gwamnati ga masu matsala a cire muku su, ga masu matsala a raba ku da su, because bai yiwuwa a ce mutum guda ko mutum biyu ko uku su hana mutum 60 da wani abu in ji salary a jihar Zamfara.
Ana zargin cewar ma'aikatan jihar Zamfara na daga cikin ma'aikatan jihohin Najeriya da ba sa samun kulawa a Najeriya. Me za ku ce game da haka?
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Masu kallon mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuh. Kamin in ansa tambayar da kika yi mun, ina son dan shigo cikin magana tambayar da kika yi ma ainihin shugaban ƙungiyar kwadago cewa me ake ciki. Babu shakka, a jihar Zamfara da babu minimum wage. Alhamdulillahi, mun yi ta gwagwariyo, mun yi ta gwagwarmaya. Allah cikin iyawa ta aka waye gari muka cimma wata gaba. Gaba farko ita ce ta sa hannu ta yarjejeniya, because abun stages yake tafiya. Ba ka jumping kawai ka ce ga tebur ko ka fara.
Wato ciyaman, ina son tambaye ka, wato duk gwamnonin da an kai baya, wato ba su ba da tebur na implement ɗin albashi Sai lokacin da Bello, lokacin Bello.
A ba su ba. Ba su ba. Gaskiya, ba su ba, ai dan siyasa ne.
Alhamdulillah.
So kamar da nake cewa, Allah cikin iyawa ta sai wannan gwamnati.
Alhamdulillah.
Wannan kuma muna godiya, kuma dukkanin ma'aikatan jihar Zamfara ɗaiɗaya kuma gabaki ɗin muna godiya akan wannan. Mun faɗi lokacin da muke sa hannu cewa wannan wani record ne ga zuwa ga gwamnatin Bello Muhammad Matawalle, because duk inda aka hito akwai tsohon shugabanni waɗanda mu muka gada na kwadago na NLC da TUC, sun yi ta gwagwarmayar can baya inda aka hito, amma Allah bai kaddara aka yi ba.
Masha Allah.
Dama komai sai lokaci ya ake yi.
So mun yi murna kuma muna alfahari da cewa lokacin gwamnatin Matawalle, kuma lokacin da mu kanmu muke shugabanci, aka cin wannan gaba. So alhamdulillahi an yi sa hannu. Wannan sa hannu na agreement ne, ka yadda na yadda, aka yi wannan gaba. Duniya duka 'yan jarida suka ɗauka aka yada, ma'aikata suka yi ta murna da iyalanmu da kowa da masu yi mana fata alheri ma na wasu jihohi. Gwamna ya dawo, da masa da aka yi bayan, amma ya ba da umarni a yi wannan. Bayan gwamna ya dawo kuma muka sake zama, ya ƙara jaddada mana, because kamin ya dawo ma'aikata da yawa sun taɓa da kayan tunda aka kawo wannan an saba, ba gaskiya ba ne, ba yi za a yi ba.
To suna ganin kamar ba za a
Alhamdulillahi. So amma alhamdulillahi da ya dawo ya sake kiran mu, ya ƙara jaddadawa cewa wannan alƙawalin da aka yi, sa hannun nan da aka yi, ya zo kenan to stay, ya tabbata insha Allah. So wannan ma muna mishi godiya, domin wanda ya wurin yabo ka yaba. Sannan ba wannan ba zai hana kuma inda muka an taba mu kuma mu hito mu nuna ba a yi muna ba. Aka gama wannan, sannan aka zo aka hitar da tebur. Tebur ɗin dama jadawali ne, wanda ke kan mataki kaza ga abin da ya kamata ya ansa bisa ga sabon tsari. Can da babu shi, aka zo aka yi shi. Alhamdulillah, bayan an yi wannan aka ba 'yan kwadago, muka zauna muka duba tare da mutanenmu, kowa ya na'am ya godiya, aka ƙara gode mu gwamnati. Wannan ta wuce, sai aka ce to bari yanzu a sa kwamiti, abin da aka ce ma technical committee on the implementation of the new minimum wage. At the same time kuma aka ga lalle to abin nan ba zai yiwu ba sai an sa ƙungiyoyin kwadago ciki, don mu ne idanun ma'aikata, sannan mu ne za a yi ma aikin nan. Alhamdulillah aka samu aka fara aiki. Aka ce to ya za a hidda modalities, ma'ana tsarin yadda za a yi aikin. Aka ce to abu na farko, idan ana son a tantance, saboda sun yi ta korafi ita ma'aikata kuɗi da ɓangaren gwamnati ma cewa ai akwai waɗanda ba ma'aikata ba ne. Wannan matsala ce ta tsakanin gwamnati da ma'aikata kuɗi. Labour ba mu cikin wannan, ba mu sani ba, amma sun gaya muna akwai. Don haka domin a samu a tabbatar da yiwuwar wannan minimum wage din, to suna buƙatar a tantance ma'aikata a gane na ƙwarai. Muka ce mun yi na'am da wannan. Alhamdulillahi aka fitar da jadawali, aka aika wa ma'aikatu cewa wagga ma'aikata ta kawo files ɗinta. Muka haɗu a Ministry of Finance at committee level, muka zauna. Tun da aka fara aikin nan gaba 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 da mu ake yi, ƙungiyoyin kwadago mun gani mun gamsu. At intervals mu je gidan rediyo, mu je wannan, mu ce eh lalle aiki na tafiya, kuma su kansu ma'aikata suna yabawa, because inda aka fito aikin verification za a ce you have to come in person, ka yi ni guda, kila ba a samu an yi wa mutum 100 ba. Amma wannan saboda files ne, duk abin da ba na gaskiya ba za ka ga cikin file ɗinka ba. Sannan inda kuma kwamiti ya discovering akwai discrepancies, to za a keɓe file ɗin na ajiye, sai a gaya ma waɗanda an representative na wannan MDA ɗin cewa su gayyato wannan ya zo da kanshi. Idan takarda ba a samu, za a ce ka kawo ta. In an ka kawo za a duba, in an tabbata an kila ɗinka, shikenan a wuce. Duk muka gama processes ɗin nan, to sai sanda aka kai gabar da za a ce to aka kai ga gabar cewa to abin da za a yanzu an gama tara data gabaki ɗaya ta ma'aikatan da kamata a yi muwa. Sai muka ce to idan za a yi, domin akwai consultant da ita Ministry of Finance ta yi engaging.
Tare da ku?
Eh?
Tare da ku?
A'a, ba da mu ta engaging ɗin shi ba. Mu da mun san ta ce mana ta engaging consultant. Sai muka ce to shikenan, idan za a yi test run, because in ka gama aiki to tabbas kamin ka fara aiki da shi sai ka test run, ka tabbatar akwai error nan, babu error nan, akwai wannan. Amma before that, da aka gama tara aikin nan, sai aka yi tapping ɗin kowace MDA, sai aka sake maida ma ma'aikatun nan su duba inda adda error ko inda adda omission, inda aka cire wani a ce ga wannan ba a sa shi ba, inda wani file ɗin shi a ce to wanga file ɗin shi ba a kawo, sai a kawo mana. Aka ƙara wannan level. Muka ce to tun daga yan ICT, idan consultant ya zo, in za a fara a yi test running tare da mu, domin shi ma mu tabbatar duk abin da aka capturing ɗin nan shi ne. To ina tabbata miki daga nan matsala ta fara. Daga nan wannan matsala duk da ake ta cewa wannan na da underpayment, wannan na da overpayment, wannan an ɗauki shi da wani MD, MD an kai shi nan, wannan an kai shi nan. To daga nan matsala ta fara, saboda da aka tashi maimakon a yi kamar yadda muka tsara, a kira mu a yi test running abun nan, a yi a sa projector a gwada mana mu gani a tabbatar, wallahi kawai sai muka je kawai an saki albashi. So matsalan nan daga nan ta fara, kuma ba wanda ya cause ɗinta illa ma'aikatan kuɗi.
So mai daraja gwamna bai da laifi nan wurin?
As far as we are concerned ga wannan
Ƙungiyoyin kwadago, mai daraja gwamna bai da laifi?
Ga wannan gaba.
Ya ba da abin da ya kamata ya biya kuma kuɗin.
Ga wannan gaba.
Alhamdulillah.
Wannan gaba, wannan mun faɗi.
Akwai ɗan haske da zan karawa wanda shi ma is a plus. Yau daga November, wanda ya yi ritaya, sabon table za a computing din Gratuity na shi.
gratuity.
So there is difference between shi da wanda ya ritaya October. So wannan ma duk cikin achievement din da an ka samu ne ga gwamnati. We are not disputing, but ai su ma'aikatan kuɗin, ai ma'aikatan gwamnati ne. So kahin mu ce ba mai laihi, we have to understand, ai mun ba da bayani kan ga wagga matsala November and it repeat itself December. So we are not happy with it. We are not happy with it.
So matsalolin ga dai gaba ɗaya sun tattara sun koma sun koma na finance ne, ba na gwamnati
Sannan duk wani ma'aikaci Bari ka ji. Duk wani ma'aikaci da ya nuna grudges nashi.
Ai, ba mu gama ba. Ai yanzu misali, ai question ɗaya ne ko biyu ne aka yi magana.
Kina ji? Bari ka ji, duk wani ma'aikaci da ya nuna grudges nashi, ko ga ƙungiyar kwadago, ko ga ita gwamnati, ko ga wane ne ma dai, mu to us he is right. Taɓa shi an kai. Kuma ai Imam Malik ya ce wanda an ka taɓa, wanda an ka ɓata mara bai hushi ba jaki ne. Saboda ba wani mutum ma'aikaci da ya yi wani abu ko irin demonstration ɗin da an kai muka ga laihi, ba mu ga laifin kowa ba, because ai taɓa su an kai. Ya za a cewa za a ƙara ma albashi kuma sai a baka rabin albashi, kuma kai complain kuma a maimaita? That is why na ce miki mun yi hankurin da za mu iya yi with regard to this issue. Kuma alhamdulillah muna da hujjar duk matakin da za mu ɗauka, tunda mun dai mun zanna da gwamna, ya ɗauko man waya ta haka ya nuna man debit alert from one to the last na ya tura kuɗi a ma'aikatar kuɗi, kuma ya ce a biya, kuma ya ba directors a biya. Saboda haka yanzu in mutum ya muna wasa, mu ganganci za mu yi.
To me ɓangaren gwamnati zai ce game da
A'a, kamin ɓangaren gwamnati, aikin tambayi Yawwa.
Aikin wata tambaya. To kuma zan yi maki
Go ahead, malam.
Tambayar ki ta biyu kika ce mai tambayar da kika yi mini, because wannan din ma ai na so in kai gaba da zan tsaya ne.
Ta ma'aikatan gwamnatin jihar Zamfara.
Na so in kai gaba da zan tsaya ne, sai shi chairman na NLC ya shigo ciki. So a ɓangaren mu yan kwadago da ma'aikata, because duk magana za mu yi muna wakiltar ma'aikata ne. Muna wakiltar ma'aikata ne, don haka duk abin da a korafin su shine korafin mu. To ina gaya miki, matsalar albashin nan da ta fara kila wakala ta yi gaba ta dawo baya, mu mun fahimta. Mu da aiki na muka yi a technical committee level, mun san an yi aiki ingantacce mai kyau, amma tsakanin masu biyan da masu cikin a biyan na matsalar nan take, as far as this issue question da kika tambaye mu is concerned. Now, second question da kika ce ne.
Wato kamar abin da ka fahimta, korafe-korafe suna tafiya ga ma'aikata, wai ma'aikata na yin korafin cewa suna ganin laihin gwamnati ko suna ganin laihin Ministry of Finance. Ba su ma ganin laihin Ministry of Finance bisa ga laihin gwamnati, kamar gwamnati ta ki ba da kuɗaɗen ne da ya kamata ta biya, shi yasa suka samu wannan problems. To alhamdulillah, jiya kamar yadda His Excellency ya ɗauko waya te ya kuka da chairman, ga kuɗi ga inda sun kace, inda an kace kuɗi, na tura ma Ministry of Finance kuɗi, shaidun cewa ya biya kuɗin nan, ba wai bai biya su ba, ya biya waɗannan kuɗi sun ga Ministry of Finance, amma su adda matsalar ƙin biyan mutane kuɗin su, ko ba kashi ba?
To as far as we are concerned, wannan haka issue ne yake, saboda abin da Bahaushe ke cewa ne kamar guga ta ba rijiya ta ba da guga ta hana.
Wata hana.
Mu haka muka fahimta. So question ɗinki na biyu kika ce mai menene question ɗinki?
Welfare ta ma'aikata ana zargin.
Kamar na Zamfara su a cikin
Su suke wahala.
Wahala ko wasu abubuwa kamar rashin kulawa ko.
To alhamdulillah, a wannan gaba zahirin gaskiya zan ce ina zan ce i ban yadda ba. Saboda me? Idan aka ce wahala, abu ne magana ce dunkule, abun da ko mun ki ko mun so, magana ta gaskiya fi sabilillahi, ɓangaren albashi mun san gwamnati tun da ta shigo wannan dai kam wallahi ba mu samu matsala ta albashi ba, domin wanda ya abun ya wuka ya shi fi sabilillahi ba mu samu matsala ta albashi ba, because abin da abu samu matsala ta albashi da ko da ba sabon albashin ba ne, muna samun shi kan kari. Ba mu taɓa bin bashin albashin wata biyu uku ba, in ma ba wannan karon da aka samu minimum wage ba, wani albashin ya overlapping har shigo cikin wani wata. So amma akwai issue na welfare. To alhamdulillahi, jiya kam gayyata mu gwamna yayi, saboda kamar yadda NLC chairman ya faɗi, an kai mishi report na committee da ya sa a situation room, amma sai ya ga cewa to ai ba zai bai kamace shi bai zama ne ya dinga sauraren ɓangaren gwamnati da ya sa su yi mishi aiki. Ya ce a kira ƙungiyar kwadago ya zo ya ji daga bakin mu, shin abun nan da aka ce mai an yi Abin nan haka kuma menene matsala, ina matsala take? To, in the course of the discussion da kika ji shi chairman na NLC ya faɗi, bayan mun gama sai muna wani albishir. Dama daga cikin ani agenda ɗin shi, kamar da ke gaya mana, bai yi niyya in ba don wanga, amma da sai ga gobe kawai zai kira mu, ya ce ya kira director of labor, ya ce a kira ƙungiyoyin kwadago. Yana da provision da ya yi na shelter, ma'ana gidaje da ya gina yanzu haka ƙasa, gidaje 260 waɗanda ya gina, kuma dama ya ce guda 400 ne da 20 waɗanda ya niyya zai gina, kuma kacokam babu wanda zai amfana da su in ba ma'aikata ba. Saboda ya kamar yadda yake ga muna gajiya cewa yana ɗaya daga cikin burin shi cewa kamin sanda Allah zai gwada mishi ya gama mulkin shi, to gwargwadon hali ma'aikata sun samu muhalli na kansu, domin yakan gani tun can baya kamin ya shigo gwamnati ana ta samu 'yan matsaloli.
Wannan shi kan nuna cewa His Excellency yana ɗaukar ma'aikata bai ɗaya ya tayar su.
So don haka
Ƙarin haske ga bayanin da ya kai. Kamar da shi Excellency ya muna albishir jiya, ya ce nan wajen gidan dawa kuma mun gani an gina gidaje, ba i da karewa ba, amma dai 260 were completed, furnished and painted. Ya ce to gobe shi SA Labour ya jagorance mu je mu jira shi, zai tattauna da majalisar malamai. Bari in amfani da wannan dama in muna godiya gare su. Suna daga cikin mutanen da sun ka kira gwamna, sun ka nuna mai halin da ake ciki, da Allah ya wani abu da sauri. Ya ce that is why ya yi rushing ya kira chief of staff, ya ce wannan meeting ɗin da za a yi head of service a dawo wuri ne, kuma shi ya tai tare da shi, kuma aka ba da commitment. To kuma in addition ya ce lalle za a ba mu gidaje guda 260 gobe don mu raba ma ma'aikata, amma akwai tsarin rabon za a hito da shi. Sannan ga hilaye, akwai wasu hanyar Damba, akwai wasu hanya Ƙaura, Akwai wasu kuma Hurhuri.
Furfuri.
Za a baka certificate of occupancy wadda mint an yo printing ɗinta ne kamar yadda aka yi printing kuɗi. So ita tana da security, in ka je ka kai ta banki a ara ma kuɗi ka gina gidanka. Amma duka wuraren nan akwai plan wanda shi za ka bi, ba za ka yi ka adana haka ba.
In ga zargin da kuke yi ba haka shike ba a jihar Zamfara ba.
To waɗannan gidajen kyauta ne ko kuma?
A'a, bashi ne da subsidy. In an baka za a ɗebe ma 40%, gwamnati za ta biya 40%, kai kuma za ka biya 60%, kuma cikin albashin ka za a ɗan ninka tsinka. Ita ma wancan banki, in an baka hili, an ka baka kuɗi ka gina, shi ma akwai subsidy wajen hilin. Sannan certificate gare shi wanda koma ana amfani da shi kotu, ana amfani da shi wajen banki cin bashi, ana ko at least is a guarantor. So wannan shine albishir ɗin da mai girma gwamna ya muna jiya, kuma yana nan ta yi gobe a hannun tamu da su.
So in additions na duka wa part of welfare da mai daraja gwamna kawa mutane ma'aikatan jihar Zamfara, amma duk da haka nan ku da a gehe kuna ganin kamar ma'aikatan jihar Zamfara na cikin wahala. To amma ma'aikatan jihar Zamfara ba su cikin wahala, suna cikin walwala, because suna cikin walwala. Kamar yadda ya faɗa, ana ba su albashin su kan haƙƙi, duk da bai kai ana ba su kan 30,000 naira minimum wage ba. Amma by November an fara ba da 30,000 naira minimum wage. So kajin da ɗan jihar Katsina ka ci, ɗan jihar Zamfara na cin su yanzu. Kajin da ɗan jihar Sokoto ka ci, ɗan jihar Zamfara na cin su yanzu.
Tukuna dai. A Tukuna dai.
Misali, ai an ba da kuɗin, kuma za ku tabbatar da kuɗin su zo hannun ma'aikata.
Insha Allah za mu bi.
So ƙari, ina tabbatar maki mai daraja gwamna ya ba mu approval an raba babura ga ma'aikatan jihar Zamfara. Mai daraja gwamna ya ba mu approval an raba shinkafa ga ma'aikatan jihar Zamfara. Mai daraja gwamna ya ba mu approval ana nan ana raba motoci, ko kuma za a fara raba motoci ga ma'aikatan jihar Zamfara. Yanzu haka akwai approval da nake dako ta hito daga hannun His Excellency, file ɗin sun ANCOPSS suna saman tebur. His Excellency zai ba da approval a ba su mota 200 da rabu. So kin ga tunanin cewa ma'aikacin jihar Zamfara na cikin wani hali ba gaskiya ba ne, suna cikin jin daɗi. Sannan in additions, wanda maybe su ƙungiyoyin kwadago ko sun sani ko ba sani ba, an ba su, an samu masu ƙarin ma'aikata a cikin jihar Zamfara. Mai daraja gwamna ya ɗauki ma'aikata, in kin ka je yawan number of workers da ma'aikata aka ɗauka yanzu, za ki yi mamaki. To wai ina waɗancan ma'aikatan da akwai da wuri, kuma an sake ɗaukar wasu. In baki misali kamar ya ci Tsambi, miya sunan wurin, miya sunan HSMB?
Hospital
Hospital Service Management Board. Sun ɗauki mutum 515 in different cadre.
Sannan akwai School of Nursing. Kin san School of Nursing ga ta nan bakin Minister of Finance, wucewa cikin Gusau. Su ma sun samu approval, su ɗauki mutum 50 a cikin jihar Zamfara. Sannan akwai Primary Health Care. Primary Health Care sun yi ƙoƙari ƙwarai da gaske, because sun dibi asibitocin da a ƙauye da cikin gari da sauransu, su ma sun ɗauki mutum 1000 aiki. To ki dibi irin wannan taimako da His Excellency yawa ƙungiyoyin ƙwadago na karen ɗinsu, Allah ya tabbatar da ya ɗauki mutanen gasa musu. Ba shi kenan ba. A Yariman Bakura, su Yariman Bakura sun ɗauki mutum 236, duk cikin taimakon da mai daraja gwamna kai. Ai an kace maki dole ba ga mutane kamar kwarori ne, a'a, an ɗauki mutanen kuma su kansu za su ji daɗin mutanen da aka ɗauka yanzu. So da sauran wurare, akwai Ministry of Education, suna da mutum 697, sun yi recruitment, sun ɗauka. Kuma wannan na educations sun ba principal da inda principal shike, shi aka ba dama ka ɗauko ɗan garinku ko kuma ɗan ƙauyenku ko kuma mutanen da a can ƙauyenku, ba wai ka ɗauki ɗan Gusau ba ko ɗan Mahora ba, a duk inda kake ɗauko mutane na ɗauke su aiki. Suka ɗauko mutum 697. So akwai Ministry of Information, inda mai gidanku shike, shi ma an ɗauki mutum 81 su je su ta watsa labarai, su ta kai labarai ko ina, duk ko ina a kai shi. Kada a ce an kasa samun informations, a sanar da shi. Su ɗauki mutum 87. Akwai Social Board. Social Board su ma su ɗauki mutum 50 aiki. So waɗanda abubuwan da ka faɗa miki, za ki yi mamaki a ce wai duk mai daraja gwamna shi ya ba da wanga approval. Sannan akwai Teachers Service Board and Teachers Science Teachers Board, su ma sun ɗauki mutum 215.
Science Teachers Board.
So kula ce, sanin mahimmancin aiki ne, sanin mahimmancin darajar aiki ne. Ya ce mai daraja gwamnati da ka rubuce memo ka ce kana son ɗauka ma'aikaci, zai tsaya diba ya ce ya baka approval. So ina ba tabbatar maki akwai Female Education Board, su ɗauki mutum 300. Akwai Helwa, su ɗauki mutum 80. Akwai Pasco, sun ɗauki mutum 30. Akwai Directory of Labor Matters Tawwa, na ɗauki mutum 12. So kin ga akalla an ɗauki ma'aikata wasu wanda ka faɗa miki kenan, waɗanda ba mu saka su ba a cikin jihar Zamfara, duka an ɗauke su. Wasu aka ɗauka musu, an ɗauke su ne ga ma'aikatan jihar Zamfara, kuma an azaba 'yan ƙwadago da su,
Assalamu alaikum. Bari in kira hankalinka. Wato ina son ka sani, yau idan education an ka ɗauki miliyan, in ta kasa ba da ilimi kyakkyawa, zero. Idan harkar kiwon lahiya an ka ɗauki miliyan, in ta kasa ba da ilimi kyakkyawa, zero. Duk waɗanga mutum da kake faɗi, ba inda ba a delivering 100%. But amma idan ma'aikata kuɗi ta kasa biyan albashin ma'aikata, ta faɗi. So shi ne ya faru yanzu, shi ya haifar da wanga fitintunan. So tunda har kai kana ba gwamna shawara, mu kuma kai ka san muna abin da ya kamata, to ka yi tsaye duk sanda ka ga an yi abin da bai kamata ba, ka yi rushing gare shi ka faɗa mai gaskiya. Ai we are not denying don an ɗauki waɗanga ma'aikata. Ai akwai wanda sun aje kuma, because cikin shekara nawa an ka ɗauki waɗanga ma'aikata? Kuma cikin shekara 10 mutum na aje aiki. Akwai waɗanda sun ba aikin jihar Zamfara.
Ai, ciyaman,
ɗan jira na fa shu na ƙare kayan maganganun ka.
Ba sai na shiru ba.
A'a.
In ka faɗi ina iya counter.
Abin da na ce maka, ba wai na ce ma ina countering naka ba.
Ci gaba.
Duk abin da zaka faɗi, let's tell ourselves the truth. Ai ma'aikatan ne yanzu da an ce an buga ƙararrawar aiki, za ka ga 'yan Zamfara suna tururuwa saboda situation ɗin da suke ciki.
Wato hajiya.
Ka gane? Amma yanzu in ka ce ka buga ƙararrawa a ɗauki aiki, da wuya ka ga ɗan Katsina da ɗan Kebbi yana rushing.
Wato chairman.
So ni abin da naka so, a kyautata ma ma'aikata as it is. Kuma we appreciate yadda ake, haka ji, we appreciate yadda ake biyan albashi, we appreciate yadda an kai promotion, we appreciate yadda an kai process na shi 30,000 minimum wage, amma we disappreciate yadda an kai implementation na payment. A gyara.
Masha Allah, kamar yadda muka ɗauka chairman, ji zaka magana kamar abubuwan da chairman ka faɗa.
Wato,
So muna amfani da wannan dama mu kira ga ma'aikatan jihar Zamfara ko a tsare aikin shi, because abubuwan da chairman ka faɗa yanzu, idan Ministry of Finance da adda lapses kin dan sasa dan matsalar kin rashin biyan albashi ta biya, mutane ba su zuwa aiki, to at any time mun ka ɗauki mataki ga ma'aikacin gwamnati, ka ko ga laihin mu.
To, salamu alaikum. Game da bayanin da ka faɗi, magana ta gaskiya, magana ta gaskiya, ko ka ɗauki ma'aikaci, matuƙar baka tsare mishi haƙoƙan shi ba, sannan kai ka sani kai kana ɓangaren gwamnati ne.
Mu kuma muna ɓangaren ma'aikata ne. Kai za ka yi ƙoƙarin duk abin da ya taso ƙoƙari kai kariya. Mu kuma duk abin da muka san zai cutar ko ba haka yake ba ga ma'aikata, za mu offend, za mu yi rejecting. So magana ta gaskiya, duk abin da gwamnati za ta yi, haƙƙinta ne ta ɗauki ma'aikata. Yana ɗaya daga cikin mandate na gwamnati. Idan redundancy ya yawa, aka samu existing vacancies, ya kamata gwamnati ta yi recruitment. Wannan quite okay, yana cikin scorecard na gwamnati. Mun yadda scorecard ne because yana cikin achievement, abin da gwamnati ta yi achieving.
Ai chairman, ka san akwai wani lokaci da an kai ba a yi ba.
Ina zuwa. Na yadda.
Yawwa.
Amma dai misali, kai ne magidanci, ka ce wallahi jiya buhun shinkafa ni so guda na kawo gidana, ko kuma wallahi da ni je kaji ni so da rago ni sa an ka yanke aka kaji. To so what? Ai gidanka ne kuma responsibility ɗinka ne. Agreed, gwamnati haƙƙinta ne ta sauke, ta ɗauki ma'aikata don haƙƙinta ne. Kuma ba mu ce ba, ai mun kamar yadda ce maka scorecard ne. Amma ka sani matuƙar kuma ka ɗauki ma'aikata baka tsare musu haƙoƙansu ba, a ba su abin da ya kamata ba. Nan ba muna cewa gwamna in person ba, no. Muna magana a mukarrabai mana. Ai gwamna ba zai zo shine finance, shine works, shine education ba.
Ai chairman, ku gano mana duk wanda bai ba da haƙƙin ma'aikata.
Saurara mana, ka saurara mana, saurara ka ji. SA, saurara ka ji. So kamar yadda ya ce, tabbas gwamna jiya da muka zauna da shi gabanmu ya ba da umarni duk wani outstanding issue na salary da differences da aka samu, gabanmu ya ba da instruction ga hierarchy na Ministry of Finance, domin duk wanda ke ake cewa na finance ne yana wurin jiya.
Tabbatar da an biya shi.
So alhamdulillah, kuma ya yi tasking ɗinmu cewa we should follow up, mu bi. Idan muka ga lapses inda muka tabbatar muka gano a office ɗin wane shine ke ma gwamnati ba, because ba mu ba. Yanzu nan abun za mu gaya ma gwamnati, to mun fahimci ga waɗanda ke ma gwamnatin kasan ƙasa.
Da kyau.
Tabbas, kuma koma waye, koma dan komi mai dangantakan mu da shi yanzu ta kai can. Saboda fi sabilillahi mu nan da muke magana ni da shi ba mu samu sabon albashi ba. Kuma da mu aka aiki, na ga miki process tun da aka fara farko ba. Yanzu haka da muke, albashin da aka ba mu shi kusan 100,000 da wani abu an ka cire mishi. So can you imagine that? So ina so in ba a ainihin ma'aikatanmu assurance ga wannan gabar da aka kai, mun ƙara samun wannan support na gwamna cewa tabbas mu bi shi, ya ba da umarni gabanmu kuma ya gwada mushi muna tare tranches na kuɗin da ya saki on his own part. Therefore yanzu mun fahimci waɗanda ke muna zagon ƙasa ma'aikata kuɗi ne.
And in addition, nan gaban su sai da ya tambaye su, ban ba da kuɗi ba, suka ce ya bayar.
Yes. Kuma suka ce ya ba da.
Kuna da wata magana? Suka ce ba su da. Saboda haka mu ba mu da wani excuse illa yan ma'aikata abin da ya kamata.
Kenan laifin ba na gwamnati ba ne, na
Yawwa.
Wallahi, wallahi na ma'aikata kuɗi ne. Wallahi na ma'aikata kuɗi ne.
On this day kam, abin da muka gani ga zahiri shi za mu yi aiki da shi.
Kuma Duk maganganun da ake faɗi na kyautata, we appreciate, including each and every ward an yi PHC guda. Kuma wa'annan ma'aikatan da an ka ɗauka a primary health care suna da cikin ma'aikatan da za su aiki wurin. Kuma ni am a living witness, locality ɗin su an ka je an kai musu interview tare da ni an ka je. After all, technical question na primary health care ni nake yin su ma wasu. So we quite appreciate, amma dai in ka ɗauki ma'aikaci ba kai mai abin da ka yi abusing ɗin ethic na management. Mi Maslow theory ya ce?
Wato
Ya ce give a worker the need so that he should do his work.
Wato kamin inda an ka fito, an ka biya albashi, kowa na samun albashi dai without problems. Amma an samu problem ga watan nan, ga wata guda biyu.
November, December.
November, December, na implementation of 30,000 naira.
Yes.
So kuma ba wai ku gani ba, an gwada muku nawa suka ansa, nawa aka ba su wancan lokaci, nawa aka ba su yanzu.
Su suwa?
Su Minister of Finance. Because in gwamna na biyan 50,000, yanzu ya ba su ya wannan.
Of course, mun ga mun ga abin da
Kun ga gwamnati ba ta da laihi ga biyan tsarin albashi na 30,000.
Amma dai suna da 'yan zagon ƙasa.
Na ji daɗi da yadda Labour ta yi nuna jin daɗinta daga ɓangaren gwamnati, sun ka yabi gwamnati, suka ce gwamnati ta ba da abin da kamata ba, amma su sun san mai ba su problems.
Sabotage. Before jiya ba mu sani ba.
So masu ba problem ku same su.
Wallahi before jiya mun ɗauka ko gwamnati bai biya kuɗin nan ba duka.
Before jiya. Before jiya ba mu sani ba, amma dai mun gani jiya.
Wallahi.
Amma sun tabbatar da
Amma wallahi yana nuna ma alert ɗin nan, wallahi from 1 to 5.
wato kwamar shi mai
Na rantse da Allah sai na ji duk Kawai ma an rena muna ma all this while.
Mai daraja gwamna Ma'aikacin gwamnatin jihar Zamfara ne, ya yi aiki a Zamfara, kuma ya san abin da aiki a Zamfara, kuma yana tausaya wa ma'aikacin jihar Zamfara. Ya faɗa kamin ya baku gidajen gabe, ya faɗa.
Ya ce yana jin takaici a ce yau mutum ya aji aiki Amma bai da gidan kai ne.
bai da gidan kanshi.
Ya ce za a ba da gidaje with subsidy na 40%. So we feel it's something to appreciate, kuma we appreciate. Muna fata Allah ya biya shi.
So ku kira ga ma'aikatan ku da an ka taɓa ya yi hankuri, masu ɓace-ɓacen nan su yi hankuri. Kun gane ke inda matsalar ku suke, kuma za ku je a gyara ta.
To, assalamu alaikum masu yawa masu kallon mu. A wannan gaba kiran guri biyu ne. Na farko, muna son mu yi kira ga shi mai daraja gwamna, kuma mu yi godiya a madadin ma'aikatanmu. Sannan ya sani, fi sabilillahi, ba ba da gidajen nan ne kawai ba. Wannan matsala ta albashi, muna son, muna kira ga gwamna ya sa ido sosai, mu kuma za mu sa ido kamar yadda na ce. Duk waɗanda ya ba mu aikin nan, to ya sa ido tabbas. Idan kuma mu muka gansu, don za mu sa, za mu bi, kuma za mu sa a duba muna. To tabbas hakika in ka gyara albashi ya yi daidai kuma an samu haƙƙi ne, to alhamdulillahi. In ka ba mutum gida amma ya zama na bai da take home, bai da albashi mai kyau, ai an yi aikin banza.
Chairman, Tabbatar da abun da gwamna ya yi.
Ba ai komi ba. A ai mun ce ya bi.
Ai yanzu idanunka za ka sawa.
Ai mu za mu sa kamar ni ce maka.
Duk wanda adda problem ku kawo shi.
Sannan abu na biyu, muna so mu yi amfani da wannan dama, ma'aikatanmu mu ƙara ba su haƙuri. Tabbas dole mu jinjina musu, sun yi haƙuri. Sun yi haƙuri. Jiya da shekaran jiya muna meeting, ba zan faɗi ko na wane organization ba ne. Ya ce ya ji an ce 'yan Yariman Bakura sun yi tarzoma, sun yi ɗan gadarin suke. Ya ce to su in suka tashi nasu sai ya yi worse than nasu, saboda su ma'aikatan lahiya they are soft. Su ko in suka tashi nasu sun kwamace ma in bindiga za a sa a halbe su, a halbe su. So can you imagine the tension inda mutane suke ciki?
To the extent ma ya ce sa'ad da an kai shugabannin Su ne shugabannin su tun suna karatu.
shugaban su, ka tausar su. Kuma shine suka tausar da su.
In ba dan haka nan ba, radda yan Yariman Bakura sun kai, to su ma za su hito.
So wannan kenan.
Da wannan muke godiya ga su ma'aikatan, kuma muna ƙara jajanta muna collectively, kuma muna ƙara ba su tabbaci, wallahi, wallahi, we will never allow nonsense any longer.
Kuma sannan su ma'aikatan kuɗi, gabanmu dai gwamnati ba da umarni, waɗanda duk ba a biya ba a biya su, sannan waɗanda adda differences su ma a tabbata an biya.
Ai ya tambaye su.
So za mu bi.
Abun faɗi.
Eh, sun ka ce a'a.
Ce ba su da.
So don haka mu za mu bi tiriyan tiriyan mu tabbatar duk masu differentials ɗin nan, including ni da chairman, don muna ciki, za mu bi haƙƙinmu, don haƙƙinmu ne, ba privilege ba ne, is our right.
To, masha Allah, comrades, daga ƙarshe wanne kira za ku yi ga ma'aikata da kuma gwamnatin jihar Zamfara?
To, alhamdulillah, ita dai gwamnatin Zamfara, kamar yadda shi mai girma gwamna ya yi ƙoƙari ya biya wannan, a yi maintaining ɗin shi. Kuma kamar yadda ya yi alƙawalin, in mun ga abin da bai dace ba, mu kira shi mu sanar da shi, duk muna da lambobi ne. In mun kira shi mun sanar da shi, he should treat the matter with urgency. Lastly, su ma'aikata ina gaya musu su ƙara hankuri, kuma duk wanda ya hito ya nuna grudges ɗin shi, we appreciate him because an taɓa shi ne kuma an ka kawo mai da hankali. Saboda haka dole ya nuna damuwa ta yi. Can kafin a zo da wagga matsala ba wanda ya ji mu. We are the most peaceful and lenient and obedient workers in the whole nation da sun ka taso shekaru barkatai ana minimum wage a yi Zamfara ba. Saboda haka muna ƙara jaddada musu cewa we will never tolerate it.
Da wannan gaba, kamar da chairman ya ce, zan ƙara jaddadawa ne, ma'aikata su sani, wallahi ƙungiyoyin ƙwadagon nan guda biyu, the two labor centers ɗin nan, wallahi tsaye muke akan matsalarsu. Ba dare ba rana, lokacin duk da matsala ta taso, ko ƙarfe nawa na dare zai kira ni, kuma za mu tsaya mu tattauna, kuma da safiya ta waye kuma mun fara kenan. So su sani, wallahi muna kan matsalar su, kuma ba za mu bari ba, insha Allah, sai inda buƙatar nan ta biya. Kuma ina ƙara ba su assurance cewa nan ba daɗewa ba, in Allah da wannan matsalar ta tsakanin albashin da aka samu na November and December, da izinin Allah ba mu sa ran a kai ƙarshen January a kai ga albashi ba a kai ƙarshen ta ba, da izinin Allah.
So issue na welfare, because in an ka samu albashinka, to a baka welfare. So at any time kuma ga abin da ya kamata mai daraja gwamna ya yi, Wa ma'aikata, ku tuntuɓe ni, zan faɗa mai da gwamna a yi kaza domin abubuwa su yi balance.
To, insha Allah, muna godiya.
To masu kallon mu, duka duka a nan muka kawo ƙarshen wannan shiri da musamman namu. A madadin shugabannin ƙungiyoyin ƙwadago da kuma mai ba gwamna shawara akan harkokin ƙungiyoyin ƙwadagon, Fatima Ibrahim ke ce da ku sai an ku.